Wannan shine bidiyo part 3, wanda insha Allah wannan bidiyon za mu nuna muku yadda kowa da kowa zai fara gane wasu abubuwa masu matuƙar amfani a cikin Binance. Yanzu zaka dinga gane tashin coins ne ko faɗuwan coins ne, da yadda kai ma za ka yi deposit domin kai ma ka fara buy and sell na cryptocurrency, wato trading, kai ma ka fara siya da sayarwa na cryptocurrency a ciki kana samun riba, da yadda kuma zaka dinga gane tashin coins da faɗuwan coins. Wanda wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, wanda na san akwai bidiyo part 1 da part 2. Na san duk wani wanda ya kalla yanzu already mutum ya riga ya creating Binance account, sannan kuma mutum ya riga ya verify na Binance account. So yanzu abin da yake da matuƙar muhimmanci, ya kamata ya gane wasu abubuwa masu matuƙar amfani a cikin Binance kafin ma ce ka fara trading, sannan kuma kai ma ka sa kuɗin ka a ciki, kai ma ka fara buy and sell, ka fara siya da sayarwa na cryptocurrency a ciki kana samun riba. So kamar yadda kuke da kanan, wannan ita ce Binance, wanda Binance gaskiya Binance babban wallet ce ta cryptocurrency. Binance babban wallet ce ta cryptocurrency, wanda yanzu ita ce wallet ta farko, ita ce wallet ta farko, ita ce number one a manya-manyan wallet ta cryptocurrency, wanda wallet ce wanda ana sa millions of naira. Za ka ringa sa millions of naira idan ta ka tsaya ka iya amfani da wannan wallet din. Wallet ce wanda tana da sauƙi kuma ba ta da sauƙi. Wallet ce wanda gaskiya tana da matuƙar daɗin amfani kuma tana da matuƙar sauƙi. Idan da ka tsaya ka fahimta bidiyon nan da kyau, so insha Allah ya gano wannan wallet din, sannan kuma za ka iya buy and sell na cryptocurrency, kuma za ka iya fara siya da sayarwa na cryptocurrency a cikin wannan wallet din. So kamar yadda kuke da kanan, idan muka duba da kan sama, za ku ga shi akwai deposit, akwai referral, akwai gift trading, akwai margin, akwai launchpad, akwai saving, akwai liquid swap, sannan akwai more option. Idan muka click more option nan, za ku ga ƙara buɗe mana wasu, wanda wannan abubuwan kai gaskiya kai yanzu a wajenka abubuwa ne masu matuƙar amfani. So amma gaskiya kai yanzu kakka wani tsaya kamar yadda hankali akan lalle lalle duka sai ka shigo nan ka gane komai da komai. Yanzu abin da yake da amfani a wajenka shine ya kamata ka tsaya ka iya buy and sell, ka iya siya da sayarwa na crypto, ka iya trading. Idan ka iya wancan abubuwan su ma, insha Allah su ma duka zaka iya gane su, sannan kuma gane ya ne yanayin tashin coins, ya ne yanayin faduwan coins, sannan kuma da wasu coins ne ya kamata ka dinga trading na cryptocurrency a cikin Binance. So kamar da kuke da kana, idan muka duba, za ku ga da kan gashi yana min deposit NGN, sai ga P2P trading. So nan wannan deposit NGN nan shine ke nufin kamar kasa naira kenan, NGN Nigerian naira kenan. Idan muka duba nan, za ga nuna baka a da za ka iya amfani da katin ka na banki, za ka iya amfani da ATM ɗinka ka sa kuɗi a cikin Binance. So amma for now ba za ka iya ka ba, a yanzu ba za ka iya ka ba. A yanzu sai dai ka amfani da wannan hanyar ta biyu wanda muke cewa ta P2P trading. Wannan P2P trading nan, abin da muke nufi da P2P trading, kamar ni yanzu ina so je zan sai coins na cryptocurrency, shi kuma wani yana son kuɗi ne. So za mu ja mu P2P da mutum a nan. Idan aka sa P2P trading nan, zan je tura mutum kuɗi, ko da ce na san mutum ko da ce ban san mutum ba, kuma dole sai mutum ya tura mun coins na a cikin Binance, kuma sai ma na fara tura mutum kuɗi, kuma ba lallai na san mutum ba ma zan tura mai wannan kuɗin. Shine muke cewa P2P trading, wanda insha Allah duka za mu shiga za mu yi P2P a gaban ku, za ku ga yadda za mu sai coins a gaban ku. Kuma ta wajen P2P nan, kai ma kuma idan kana so ka sayar coins, sai ga kuɗin ka da cikin account ɗinka direct, ta ne duka za ka je ka sayar. Shine inda muke cewa P2P trading, wato peer to peer kenan. Sai muka zo muka duba kan ƙasa, za ga wasu coins na crypto guda uku wanda ya nuna mana su, wanda akwai BNB, sannan akwai BTC, sannan akwai ETH. Wayannan coins ɗin guda uku coins ne wanda suna da matuƙar amfani, wanda su ne manya-manyan coins na cryptocurrency. Idan muka duba wannan coins na tsakiya wanda aka ce BTC, wannan BTC din shine da muke ce mai Bitcoin. Na san kwaro kwa san Bitcoin, wanda Bitcoin shine coins na farko na cryptocurrency wanda aka fara creating din shi, wanda Satoshi Nakamoto ya Bitcoin. Wanda idan muka duba price din Bitcoin na yanzu, yana kimanin dala 55,000 da wani abu ne, shine price din Bitcoin. Sai ga coins na biyu kuma wanda muke ce mai ETH, wato Ethereum kenan, wanda shi kuma idan muka duba yana da price wanda ya kai kimanin dala 3,568, shine price din Ethereum kenan yanzu, wannan na gefen nan kenan. Sai muka duba wannan kuma wanda muke ce mai BNB. Wannan BNB din shine wanda muke ce mai Binance Coins. Binance Coins shine coins na wannan wallet din da muke ciki, shine coins na wannan wallet din da muke ciki. Suna wannan wallet din ai Binance. So su ma Binance su ma suna da coins din su, shine wani coins din su da ake ce mai Binance Coins, shine ake ce mai coins din BNB, wanda coins yana da matuƙar amfani. Ya kamata ka tsaya gane wannan coins nasu da kyau, domin coins ne wanda gaskiya duk yawancin wasu buy and sell na cryptocurrency da ake a PancakeSwap ne ko Trust Wallet ne ko ina ne, duka ana yi da coins, wanda insha Allah duka zan muku bayani. So ya kamata ka gane wannan coins, shine muke ce mai BNB. Gashi nan BNB, ku duba shi da kyau. Sai ga da kanan ƙasa, idan muka duba da kanan ƙasa, za ga wannan coins ne na cryptocurrency. Za ga akwai abubuwa guda biyu masu matuƙar amfani wanda ya kamata ka tsaya gane su. In muka duba da kanan, gashi an ce mana gainers, sannan an ce mana losers. So wannan top gainers ne, idan kamar da kuke ne, gashi nan nuna muku aro, za ku ga wannan idan muka clicking top gainers, za ku ga shi duka, za ku ga ya green. So wannan shine da yake nuna maka kasuwar cryptocurrency take tashi. A kasuwar cryptocurrency, idan ka kasuwa ta green, sannan kuma coins ya nuna maka plus, kamar da kuke ni ga wannan misali wanda nake nuna muku da wannan, za ku ga shi wannan plus, sannan kuma ya nuna yayi green, ya nuna plus, sannan kuma ya nuna yayi green.
Gashi kuma ya nuna plus 42. Wannan ke nuna suna data nan, za ga coins nan. So shine yake nuna coins yanzu yana tashi. Duk coins da ya gani ana inda aka sa top gainers nan, shine yake nufin wa'annan coins ɗin duka coins ne wanda suke tashi a kasuwa, coins ne wanda ake trading din yanzu a kasuwa, ana buy and sell din su, ana samun riba. Sai ga inda ya sa losers nan, idan muka clicking za ga su kuma duka za ga sun yi ja. So a kasuwar cryptocurrency, duk wani coins wanda ga alaman ja yayi minus, so shine yake nuna maka wannan coins din ya faɗi. Bayan da kuke ni wannan na farkon da aka rubuta beta, za ku ga shi ya nuna minus, sannan kuma ya faɗi ne plus 21, shine faɗuwan coins. So a kasuwar cryptocurrency daman green ne da kuma red ne. Idan kasuwar ta green, so shine yake nuna maka wannan kasuwar tana tashi. Idan kuma coins yayi red, so shine yake nuna maka kasuwar tana faɗi. So ya kamata kowa da kowa ya fahimci wannan abin a kasuwar cryptocurrency. Nan duka a cikin home ɗinka ne za a gani. Idan duka muna under home ne, idan muka duba da kan ƙasa za ga home ne. Kamar da kuke ne, gashi da kan ƙasa za ga muna home ne. Sai gashi daga gefe ya sa mana market. Idan muka yi clicking market, za ga wannan shine market, wanda nan market ne wanda aka dinga shiga kana duba shi ma coins na crypto, kalan coins da yake faɗuwa da kuma coins da yake tashi. So wannan in Allah ya za mu ƙara bayani. Za ga akwai spot ne, akwai futures, akwai duka abubuwa daban-daban. Sai ga da kan inda ya sa mana trade. Wannan trade ne yana da matuƙar amfani, wanda a trade ɗin nan an ne aka dinga buy and sell na crypto. An ne zaka sai coins, zaka iya sayan coins a $5 ko $10, ka je ka sai da shi ka samu riba. So shine a nan wajen inda aka sa trade ɗin nan. Kamar yadda kuke gashi za ku gan shi trade na tsakiya kenan. Za ga shi yanzu muna kan trade ne na wani coins da muke ce mai Shiba slash USD. So amma akwai coins guda uku wanda ya kamata kowa da kowa ya tsaya fahimta coins din, coins wanda suna cikin Binance, wanda yawancin siya da siyarwa na cryptocurrency ana amfani da coins ne. Na farko shine akwai Binance coins, wanda ga muku shi kenan a farko, wanda coins ne na Binance wanda muke ce mai BNB. Kamar yadda kuke ne, gashi za ku gan shi a gaban screen. Sannan kuma na biyu shine akwai coins da muke ce mai BUSD, BUSD shi ma coins ne na Binance. Sannan akwai na uku wanda muke ce mai USDT. Wannan USDT ɗin nan shi ma yana da matuƙar amfani. Wannan coins guda uku, wannan USDT din shine kamar dala ta cryptocurrency, dala ce ta cryptocurrency, zaka iya siya, zaka iya siyarwa. So wannan coins din guda uku ya kamata ka tsaya gano wannan coins din guda uku wanda suna ka dinga trading, kana buy and sell na cryptocurrency. Sai gana inda ya sa mana future trading, shi ma trading ne wanda ake yi kamar forex. Sai gana kuma na ƙarshe inda ya sa mana wallet. Wannan wallet din a nan ne aka dinga ganin kuɗin ka. Duk wani kuɗin kan da yake shi a cikin Binance, zaka dinga ganin kuɗin ka ne a cikin nan wallet. Ga spot, ga funding ne, ga margin ne, ga futures, ga P2P, ga N, ga full, ga fee. Nan duka abubuwa ne wanda duka zaka dinga ganin su a cikin Binance ɗinka. Duka insha Allah za mu zo muku bayani, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga bidiyo na biyu, inda kuma mutum zai sa kuɗi a cikin Binance da kuma inda mutum zai fara buy and sell na cryptocurrency a cikin Binance. Nan duka awam ɗinka idan ka shiga abubuwa masu matuƙar amfani wanda duka ya kamata ka tsaya gane su a cikin Binance ɗinka.